A game da harka ta tsaro, kun gani yanda aka je aka kashe wannan shugaba na Boko Haram wanda ake cewa Bakura. Amma abin da ya bani mamaki, sai na ga 'yan Najeriya sun yi shuru kamar ka ce malam ya ci shirwa. Wanda Boko Haram kin wannan kusan shekara 20 tun da wannan phenomenon kin ya zo ya addabi 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya nan kullum ana zancen yadda za a yi a kawo a daƙile Boko Haram ko matsalar nan ta tsaro da ta yi. Wannan iya cikin kundi wanda shugaban ƙasa ya rubuta na hasashen shi yadda yake so ga ƙasar wannan ta kasance nan da 'yan shekaru. Shine ɗan Niger ya huta daga cikin ƙasƙanci, ɗan Niger ya kai ya hai ƙarhin abinci, ɗan Niger ya kai abinci sai dai mu kai mu saida, ba wai mu je ba neman bara ko neman abinci. Wannan shine yake kwana da shi, shi yake tashi da shi. Kuma wannan shi yasa ya ba wannan grand irrigation kin mahimmanci, saboda duk inda ba za ka iya ci da kanka ba, to kuma ba za a yi bazancen wani development. To wannan shine development daga ƙasa, daga ƙasa yake farawa. Don haka wannan shine ake cewa rana batta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta yi kumya. To wannan gashi nan kuna gani a zahiri, gashi nan waɗanda suke amfana da wannan grand irrigation, Allah kaɗai ya san yanzu mutane daga cikin al'umman Niger miliyon nawa kusan suka amfana da wannan. To Allah ya sa mu dace, wannan shine abin da za mu yi ta addu'a. Allah ya taya waɗannan jagorori na CNSP, Allah ya taimake su a game da duka yunkurin da suke na alkhairi na hudda ƙasar mu daga cikin ƙalubale da muka samu kanmu. Muna neman independence kinmu, la vraie indépendance, incin kai na ainihi. Kenan ba za ka yi zancen inci ba in baka iya ci da kanka. To yanzu wannan, bayan wannan, yanzu gashi bisa kan abin da kuka gani wannan satin da ya huce, ran Laraba. Ran Laraba aka yi clôture kin wannan, gashi da suna session kin da aka yi ta farko, première session na, gashi da suna na harka na programme na nucléaire da za a yi kwa. Shine aka yi clôture kin wannan gashi da suna kin a wani comité ne da aka sa na réflexion a bisa kan yadda za a samu haraka na centrale da za a yi don ka saboda mu samu kuma indépendance énergétique. Indépendance énergétique. To wannan comité kin wannan d'orientation stratégique don ka shine semaine kin ga ya kare, wanda ya shahe kusan tsawon sati 2. Le 12 aka fara shi, aka kare shi le 27. To kuma kun san muna da alaka da 'yan Rasha, kuma mun yi signé kin wannan da 'yan Rasha na wani contrat tare da su don su samu zuwa gaba inda rai da lahiya, in Allah ba mu tsawon kwanaki, ko mu mun gan shi ko ba mu gan shi ba, zai amfani bayan mu, wanda kuma waɗanda suka girko wannan sai dai baya su musu addu'a. Kal ka yi tsammani abin da ka fara kai yanzu zaka more shi, tana yiwa iyanka ko jikokin shi su more shi, amma kullum za a maka addu'a. Yanzu ba gashi Jibo Bakari ba, bai ba ikon Niger, bai ba kaza, amma yanzu 'yan Niger da yawa, mu da muka karanta tarihi muka diba baya yunkurin da yayi na ƙasar mu, duk da bai samu bai ɗore a bisa kan karaga wanda ya kamata ya yi mulkin na Niger tsawon lokaci, amma il a contribué kuma ya cultivé kin wannan esprit kin ga 'yan Niger waɗanda suke neman incin kai. Kenan yanzu ya ba mu wannan hutula. Kenan wata génération ta ba wata génération, ainsi de suite. To haka ne yanzu har ya kawo zuwa ga Général d'armée Abdourahamane Tiani, irin yanda shi Jibbo Bakari ya so ba zai rayu ba kalkashin kaskanci na horon shi na bisa kan les accords coloniaux, ya ce bai yarda ba da su, saboda shi aka persécuté kin Jibbo Bakari, saboda ya ce shi ba zai yarda ba ya je a tayi da shi turu-turu, a tayi horon shi, a kai shi a horon shi, horon shi ce daga can za ta riƙa dicter kin komai, ce bai yarda ba. To De Gaulle da ya zo da shi da Foccart suka ce to bari mu kuma za mu maida maka rayuwa ta kasance maka kamar jahannama. A lokacin na aka yi persécuté kin shi da shi da mabiyan shi da sauransu, aka yi obligé kin shi dole sai da ya hijira ya sace jiki ya bar Niger. Lokacin da Diori Hamani ya ci ya tsere ya bar Niger, ya tafi gurin Kwame Nkrumah, wanda yake shine wanda ake ɗauka yau wanda baba na 'yan kishin Afirka. To waɗannan su ne da su Kwame Nkrumah da su Jibbo Bakari, waɗannan duka za a sa, tun da Jibbo Bakari yanzu sai kaga 'yan Niger sun mamance da tarihin shi. Diori ya bi abin da suke so. Diori kuma waye contaminé shi? Houphouët. Saboda Diori lokacin na tare suke da shi da Jibbo Bakari, saboda cousin kin shi ne. Kuma suna da aƙida, suna kishin Niger. To Diori ma Wajen ƙarshen shi ya gane ya so ya huta daga cikin wannan ina su in ka fara bauta musu wato kamar abin shaidan ne fa, in ka ce zaka wannan zaka rabu da shi fa, to sai dai ya kashe ka. To haka ne, Faranshi guba ce, Faranshi guba ce. De Gaulle ai kuma shi da ya zo ka sefa da sauransu da wannan, ai sefa ce a lokacin nan 'yan waɗannan Germany suka musu, lokacin da suka musu mulkin mallaka, da les Allemands suka musu mulkin mallaka da saura, haka suka tattatse su. To tunda suka ga wannan yadda suka gane ko da suka ce a to su ma ga inda za su yi. A lokacin da De Gaulle ya dawo wannan kishi sai ce to ga abin da za mu yanzu kawai mu yi rasan bulakin duka waɗannan kolonikin namu da sauransu, yanzu da su za mu yi arziki. Fokar ka shiga aiki. Kun ga abin da ya faru kenan. Voilà. To wannan shine. À la veille des indépendances ya zo shi gashi da suna De Gaulle ya dawo iko kuma. To a lokacin nan suka shishirya abubuwan su, suka je suka yi France Afrique da sauransu. Ita ce har yanzu take ta bamu wahala. Djibo Bakary a lokacin nan aka yi persécuté kin shi. To har yanzu shine yanzu sai kuma a yanzu bayan shekara nawa yanzu a yanzu Allah ka Général d'armée Abdulrahman Tiani. Ku san abin da nake gaya muku tun wancan lokaci, on est sous les accords coloniaux. Ku gane Diori bai yi wannan ba da accords coloniaux wannan ya yarda da su ya tahi da kun ce mishi coup d'état, sakamakon shi ma ya fara bijire ma horon shi saboda ya yi zancen a yi réviser kin wannan accord kin nan ko kuma harkar uranium. Yanzu lokacin nan sécheresse ta bige mu les années 70 kin nan da sauransu, ya ce a ya dan korafin shi. To a lokacin nan abokin shi ya tayi, De Gaulle ya tayi, Georges Pompidou ya zo. Da Pompidou ya ce kai kai, babu ruwanmu da kai. Ils l'ont abandonné. Su haka gane fa wannan horon shi shaidannu ne, wa'annan arna shaidannu ne. Duk yanda zaka bauta musu daga ƙarshe za su yadda ka ne, za su yi amfani da kai. In suka tsotse ka kamar lemu ne, in ya so su yadda totanka kenan. Wanda suka gane a yau ba yanda za a yi kashe ka bauta ma horon shi, daga ƙarshe dai ita za ta hallaka ka. Kuma daga ƙarshe in ka mutu ba za ka yi kima ba, za a mance ka. Amma yanzu Djibo Bakary kun gani sai 'yan gwagwarmaya kamar iri irin muske tuna da irin su Djibo Bakary. Mance shi kake a Nijar yanzu. 'Yan Nijar da ka tambaye su ma tarihin Djibo Bakary, ba san ba abin da yi, ba sani ba, ba sani ba, tunda bai taɓa ba zama président hakan ga za su ce na Nijar, amma il est le premier maire na Niamey. Donc voilà. Kuma wayannan duka a lokacin nan sun haɗa kan 'yan Nijar, da Djibo Bakarin da Diori dukan su. Diori iya koya Hausa, iya koya Zabarmanci, duka sai des instituteurs duka kuma. To don kenan kun gani, to wannan duka suna kishi mais amma Diori ba yanda il a cédé, il a cédé tunda su c'est un parti progressiste suka yi créé na Niger. Kun gani, daga baya shi da aka je RDA da wani mai aka ce za a je France Afrique, ce bai zuwa, ya huta ya je créer kin parti kin shi Sawaba. Daga baya mabiyan shi da shi suka yi ta shan bita da kulli. Donc voilà. Bayan donc voilà aka zo aka yi référendum, mabiyan shi duka suka sa non, kuma non kin ne ya cinye, kawai jujjuya ne aka yi. Kashi ne aka yi ta badawa. Kakanninmu mu sun gaya mu wanda suka sha kashin. To donc voilà. To Allah ka samu dace. Don kenan wannan shine ga wannan abin ne kinan da aka yi yanzu gashi da suna na haraka ta nucléaire da za a yi. Donc voilà. Kenan kun gani an kare shi wannan, an yi clôture kin shi. Wannan gashi da suna session kin da aka yi. To wannan duka abin alfahari ne, abu ne wanda ya kamata mu yi alfahari mu 'yan Nijar. Abu ne wanda ya kamata mu yi alfahari da shi. Yanzu muna so mu samu kenan indépendance énergétique, yanzu ga indépendance alimentaire za mu samu, yanzu kuma halu indépendance politique wanda babu wani ingérence kin France, babu wani accord coloniaux. Wannan an ciccira su tun daga indépendance sai a yanzu aka taba su. Ina gaya muku sai a yanzu. Da marigayi Kountché zo shi ma bai taba su ba, duk da yake Kountché ya zo ya yi aiki tukuru kuma ya so ya ƙoƙari ya gani zuwa gaba yanda zai yi dan bijire musu, tunda Kountché à un certain moment shi ma il nous a enseigné la géopolitique, parce que da Niger ta shiga cikin crise da sécheresse da sauransu, da ya rasa yanda zai yi, ya rasa yanda zai, kuma Faransa ta fara mishi chantage, ya ce to shikenan. Kuma daman Amurka tana da matsala da Kadhafi a lokacin Kadhafi ya zo, don kawai sai da ma Kadhafi uranium. Kuma a lokacin nan ba a taɓa ba, bai taɓa samun kuɗin uranium kamar lokacin nan, 30 miliyar ya sai da ma Kadhafi uranium. Shi kuma Kadhafi iya da matsala da Amurkawa. A lokacin Amurka au lieu da su ji haushin Kountché, sai Ronald Reagan ya tura ya ce a Kountché zo, ya invité kin shi ma Maison Blanche. Respect. Kountché zo Maison Blanche. To voilà, shi Kountché kawai ya ce l'uranium c'est pas du mil. Ya ce shi ba hatsi ba ne uranium. Dan haka ya gaya ma Faransai, ya ce ku sake aqida ku. Ni ban raba da haka nan. Dan haka ina iya zuwa in sai da ma duk wanda nake so uranium, ba ku isa ba ku hana ni. Haka Kountché gaya musu.
Daga baya da suka wannan kinshi, duk da faɗan da yake da Kadafi, kawai sai ya utiliser son génie géopolitique, kawai shikenan ya ce to bari na san yadda zan yi da kai, tunda Kadafi ya ta tada ma Kunce kayal baya. Amma duk da haka ne Kunce ya san yadda ya tafi da Kadafi, saboda ya so ya raba ƙasar Kadafi, Kunce kiya, kamar yadda Yakubu Gowon ya yi lokacin nan da wannan kwa. To Kunce ya yi iya gwargwadon shi. Kowane kin namu akwai ƙalubalen da ya fuskanta, akwai ƙalubalen da ya fuskanta. Amma lalle Jibba Bakar ɗan kishin ƙasa ne, Kunce iya kishin ƙasa mais amma a lokacin nan le contexte ne sont pas les mêmes, ne sont pas les mêmes. To a yanzu muna da chance, saboda yanzu muna cikin gashi da suna duniya yanzu ta ɗan wannan kwa, kamar sai in deuxième guerre froide da ake yi yanzu. To a lokacin nan kin ma da su Kuncen suke wannan, on était en pleine guerre froide. Donc kenan, donc voilà. To amma ya iya gwargwadon shi, ya yi jeu kin shi, ya yi game kin shi tsakanin Ronald Reagan da Gaddafi. To Gaddafi shi kuma iya da programme, wannan programme nucléaire a lokacin nan, iya yunkuri shi ma ya je yi nuclear kin shi, kamar shine Iran a lokacin nan. Don kenan yanzu a lokacin nan Reagan da ya samu labari ai Kunce sai da ma Gaddafi uranium, au lieu da ya sa ma Niger embargo, sai ce a'a, bari dubara zan yi da shi wannan, tunda wannan ba mutum ba ne sako-sako kwa, gara in mishi in tayi da shi da lalima kwa. Ya gayyaci Kunce Maison Blanche. Kunce kuma ya zo inda yake burge ni da aƙidar shi, ya zo da jallabiyar shi da garin shi da hular shi ya zo. Donc voilà, mu a lokacin can ma muna riƙe al'adar mu. To daga baya aka ta samun Françafrique diya suka yi yawa. Donc to voilà. To Allah sa mu dace. Tarihi iya da kyau. Tunda ba mu san tarihin ba, shi yasa kullun shugaban kasa in ya fito ke jayo mu tarihi, mu san mu su wane ne, mu san me ya faru jiya, mu san daga ina muka fito, ina za mu tafi. To Allah ka sa mu dace. Donc wannan shine. Donc kun gani indépendance énergétique yanzu kenan an yi clôture kin shi wannan gashi da suna comité kin wannan da aka yi na réflexion bisa kan haraka na programme kin wannan, programme kin électronucléaire wannan da za a yi. Don ka ya shahi sati 2 ana yi, yanzu an yi clôture kin shi. To Allah ya sa mu dace. Don kenan kun gani da Rosatom yanzu mun yi signé kin accord, saboda a cikin accord kin akwai transfert de technologie, ba kamar da ba. Yanzu kun ga 'yan China sun dawo, le respect là s'impose, le respect s'impose. 'Yan demokradiyya ba su kama ba kima a Niger. Yanzu 'yan China lokacin da suka fara makircin su da 'yan CNSP suka gano su, shugaban kasa ce a'a, ku dakata, ban raba da wannan, ban raba da a cuci kasa ta. To haka ne yanzu 'yan China dole suka dawo. Kun gani a shekaran jiya suka ce yanzu za a ƙara lalle a diba a kyautata a kwatanta adalci tsakanin ma'aikatan China da na Niger, kuma kwantirakin wannan za a yi réviser kin shi, a bi shi a bisa kan ka'idar da 'yan CNSP suke so, a bisa kan ka'idar da Général d'armée Abdurrahman Tchiani ke so na Niger ta huto ita ta ci riba. A yi ganyen ganyen mu ba mu ce ba mu cuci wani, amma ba za mu bari ba ne cuce mu kamar irin yanda ake da, sai dai ko tsakaninsu da su da 'yan siyasa su yi kashe mu raba. Shi yasa da aka ma Bazoum kudeta, Talon ya ce a ina ta tashi kawai, gara a kai musu yaƙi, saboda Talon ya san abin da suka yi. Talon ya san abin da suka yi. Talon ya san abin da suka yi. To Allah ka sa mu dace, a bar wannan fagagin yanzu. To don ka kenan yanzu kun gani yanzu gashi na indépendance énergétique mun kama hanya. Yanzu wannan programme na grande irrigation shine indépendance alimentaire, kudiba mun ci gaba. Yanzu gashi nan jahohi nawa wannan programme kin ya avance. Yanzu wannan babu wani bata lokaci, shekara 2 fa. To da Allah, tun da aka ba da indépendance, ina muka taɓa samun ita irin wannan dama? Wannan dama da muka samu, aha, a bisa kan hwai-hwai na zinariya, wa'ansu waɗanda ba su san ko su wane ne ba, ba su san ciwon kansu ba, ba su san jiya ba ina Nijar ta fito, wai suke nema, wa'ansu har suna addu'a su gani a'a, wannan mulki ya zo ƙarshe, wa'annan ku bara gurbi ne kuma ba ku san ciwon kanku ba, ko waɗanda suke zagon ƙasa, ko waɗanda za su haɗa kai da Turawa. Wannan a cikin tradition na wannan révolution da sauran nan bindige su ake yi wa. Non, c'est-à-dire ça fait mal. Abin akwai ciwo ne kwa. To Allah ka sa mu gane. Allah ka sa mu gane. To donc wannan su ne ababe na ci gaba da muka samu. Yanzu ku diba nema ma ƙasar mu kima. Yanzu harkar visa. Yanzu ba lokacin da Tura suke ta mu shegantaka ba, visa in zaka je nema sai an baka wahala can, sai an baka wahala nan, kuma ka je ka ba da kuɗinka, kuma ka yi échoué, a hana ka, kuma a ce ka komo article waye, a baka waye. Amurka Rada ta ga dama ta ce tarihi bata bada visa, rada ta ga dama ta ce ta bada. Trump ya ma mutane shigantaka. Yanzu gashi nan Trump daga nan mutane ke kwasa, kuma rashin sanin ciwon kai na 'yan Afirka, wai yanzu sai tura su Uganda ko da wannan gata da suna da Rwanda, garin Kagame. Dan Allah ku diba ku gani, yanzu kwanan nan shekaran jiya gada ya turo ta bag ta immigrant